Mahaukaciyar wane gari ce, wane country ne kike mahaukaciyarsa a duk faɗin Afirka? Saboda ban san dalilin da zai sa mata a ce mu dai gaskiya sai dai ku ce na saka mana ido, amma gaskiya muna da matsala. Kawai saboda mutumin nan zai ƙara aure, ki tattara ina ki ina ki, wai ki ce sai an sake ki. Ga dai tsinuwar Allah, saboda Allah ya hana mace ta nemi saki. Kin zo an sake ki, kin bar 'ya'ya, kin je kuma dole zaki auri mai mata. Hajiya, bari in gaya miki, 99.9% na matan da ke ƙin mazajen aurensu su je dan za su ƙara aure su auri wani, ba fa za su samu saurayi ba. Anti, ko ki saka wannan akan ki ko ki wahala. Madam, second wife zaki je ko third wife ko fourth, amma in dai kika ga kin je ta farko, to Allah ne ya rufa miki asiri, ta yi kuma baki da haƙƙin shi. Kuma ko da kin je a ta farkon, sai fa an miki kishiyan nan da kike gudu, saboda ban san abin da zai sa mu mata mun kashe kanmu sai mu ce tilas sai mun haramta abin da Allah ya halatta. Ke awa wace ce ke da Allah zai ce ayi ki ce kar ayi? Ya ce zai ƙara aure, alkhairi ne, ta zo. Kishiyoyin nan da kuke gudu, billahi azim rabi da kwata su wasu alkhairi ne a gare mu. Anti, idan mijinki ya ce zai ƙara aure, pray. Idan alkhairi ne auren nan da mai gidana zai ƙara, Ubangiji Allah ka tabbatar da alkhairi. Ya Allah, idan babu alkhairi a ciki, Allah ka musanya mana zuwa alkhairi, ka watsa al'amarin. Baki taɓa addu'a ba. Tun ran da aka ce za a yi miki kishiya, dukan ƙirji kike, kina zage-zage. Za a zubar min da mutunci, za ka tona min asiri. Ban gane ba, kina da wani asiri ne dama? Wallahi mu yi makan mu faɗa. Allah, kin siya wa kanki baƙin jini da hawan jini. Baƙin jini a dangin miji, hawan jini a kan kanki. Kin bar 'ya'yanki, wallahi tunanin su kaɗai sai yayi maganin ki. Ba fa wasa nake yi ba fa, ni na ga mutane kala-kala da suka sha wahala a irin wannan kuskuren. Kuma ban ya ɗanyen tunani ma, ban da ɗanyen tunani, ke ki bar gidan miji inda zai ƙaro ɗaya, ki je ki shiga gida na biyu ko na uku. Ce miki aka yi mijin zai baki 'ya'yanki ne? Idan ya riƙe su, ki ce matar shi na cutar su. Ke ki zauna ki reni 'ya'yanki, asirin ki a rufe. In zai yi aure, ki masa fatan alkhairi. Wata rana wata ƙawata ta ce min wai Allah sa mijina ya ƙaro aure. Na ce amin. Wai me yasa na ce amin? Na ce a kaina za ta zauna. Na ce in fa kuka ga ya ƙara aure, wallahi aljihun shi yayi nauyi. Na ce lokacin hutawa ne. Alhamdulillah, Allah ya ba shi iko. Kuma ko yanzu ina mai addu'a, idan ƙarin auren zai kawo mishi kwanciyar hankali da arziki, Allah ya ba shi iko yayi. Ba abin fitina ba ne. Ya kamata ku kiyaye, idan mazajen ku za su yi aure, ku yi musu addu'a. Ku kwantar da hankalinku, sai ku ga an yi komai a cikin tsari da ku ba tare da hawan jinin ku ya tashi ba. Amma da kin fara kiran wannan ƙawa, ki kira waccan ƙawa, ki kira wannan, za a zuƙa ki. In ba ki samu mai cewa ki je wurin boka ba, yan wahala. Kina da wani boka? Ke da kike da dadduma da hijabi, kike da Islam, kina da Allah, yadda zaki yi addu'a ki roki Allah zaɓin alkhairi, ke ce za a kai ki wurin boka? Sannu mahaukaciya, na ce sannu, jinjina. Allah ya shirye mu. Na gode.